Wannan jam'iyyar rubabbiya ai ba na faɗa sunanta gwala gwaji, abin da nake son fuskanta.
Ai ba su suke mulkar ƙasa.
Ya ka ji in gaya maka wani zance, billahi allazi la ilaha illa yanzu a shekarar 12 Kano ba za ta saisaitu ba sai wannan mutumin sun tafi, saboda ba su kawo abin arziki ba. Sun yi faɗa da talaka, sun yi faɗa da malamai, sun yi
Idan na tuna cewar mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a cikin jam'iyyar APC yake, ba na jin daɗi. Abun nan baya yi wa 'yan Kano ta tsakiya daɗi. Dan girman Allah, AA Zaura, muna nan muna ƙara faɗa fa, ka tattara ƙafarka ka sa ka fice, ka fita daga cikin jam'iyyar APC, ka dawo tsarin Kwankwasiya.
Na rantsar girman Allah, tun jamhuriyar farko zuwa yanzu, ɗan dai sanata ne ba masu rai ba fa, wanda suke a kushewa ma, mai girma sanata Rufa'i Sani Hanga, Allah ƙara sanata lafiya. Wallahi lazimu ina ganin alherin sanata, kawai kabarin uwata na tuna ya kai tukunya ya gyara makabarta, wallahi tallahi.
Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Ga Wuri Ga Waina. Kamar kowane mako, da muke tare?
Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga, sarkin yaƙin kare mutunci da muhibba ta Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila.
Jamilu Dankuda Kabo, shugaban siyasa ba da gaba ba na Najeriya baki ɗaya.
Ambasaran zaman lafiya, ɗan sarki, ɗan gwamna na jihar Kano, Buta Hussein Shehu, dumurmur Najeriya.
Allah ƙara annabi daraja. Badamasi Usama Tsamiyar Kara Geza Local Government, shugaban kare yancin talakawa na Najeriya.
Ka kasa kare yancin naka.
Na kare yanci na kuma ina kare yancin ku.
An ce ba duka kake karɓa.
Ina karɓar duka amma kun fi ni karɓa.
To, bari mu je ga injiniya mu fara da shi. Injiniya, ana ta magana cewa ɗan ƙuda yana ta karɓo kwangiloli, yau shine yankan wutar can, gobe shine na nan. Menene wai abin da yake faruwa ne?
Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko ya zama ɗan yankan wuta ko kar ya zama ɗan yankan wuta, mu muna nan muna kare muhibbar al'ummar Najeriya, muna nan muna kwakulo mutanen da suke cutar al'ummar Arewa, muna bankaɗa musu asiri, kuma babu wanda ya isa ya sauke mu daga wannan layin da muke kai. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah, idan wani laifi muka yi aka fito aka haɗa mu da shugabannin jam'iyyar APC, a madadin talakawan Najeriya muna istighfarin, muna tuba. Ubangiji Allah, ka raba mu da waɗannan mutanen. Allah, kana ganin mutanen nan za su ruguza Najeriya. Allah, kana ganin mutanen nan sun saka mutane suna yanke jiki, suna faɗuwa, suna mutuwa. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah, ka fito ka raba mu da mulkin jam'iyyar APC. Idan ka ɗauko wani tarihi da zan fito in baka, a jihar Kano mutum biyu sun tsaya sun kare mutuncinsu, sun kare muhibbarsu, sun kare martabar iyalansu da ta 'ya'yansu. Na farko, Injiniya Muhammadu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A yau a halin da muke ciki a jihar Kano, duk inda ɗan gidan mai girma Rabi'u Kwankwaso ya je yake neman wani mukami ko yake neman wani mukami na siyasa, ina mai tabbatar maka da cewar mahaifinsa ya ban masa kyakkyawan tarihi. Duk inda ya je aka ba da tarihin mahaifinsa, za a ce ya cancanta a ɗauko kowace iriyar ragama ce a bashi. Mutum na biyu shine gwarzon majalisa ta 10, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan da ya ce gwara ya ɓata da kowa al'ummar Arewa su samu yanci, sanatan da ya ce matuƙar talakawa ba za su fito su yi numfashi ba, to babu wani wanda yake da madafin iko shi ma a rayuwarsa da zai fito ya ji daɗi. Duk inda ɗan gidan Kawu Sumaila yake, ina mai tabbatar maka da cewar idan ya fito ina nemi shugabanci a Najeriya ko a ina ne, mahaifinsa ya ban masa tarihi mai kyau. Wannan ta sa muke jan kunnen shugabanninmu na Najeriya, irin wannan kitimurmurar da kuke zaluntar al'umma, ba wani kuke cuta ba, iyalinku kuke cuta da 'ya'yanku. Na rantse maka da girman Allah, duk mutanen nan da muka zo ba ma jin daɗin irin mulkanmu da suke yi, babu wanda ya isa ɗansa ya zo ya nemi mulki. Muna ji, muna gani, muna numfashi a ƙasar nan, wallahi sai mun ba da tarihin abin da babansa ya yi.
Wai injiniya, baka ganin cewa duk ƙoƙarin da jam'iyyar APC take yi a ƙasar nan domin ganin ta kawo sauye-sauye, ba ganin abin arziki ne kake ta wannan?
Babu abin da ake yi. Ina ƙoƙarin yake, Alhaji? Tsaban lalacewa. Kafin zuwan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, idan ka ɗauki naira 7,000 ka bayar, shinkafa ce 'yar Turai wacce idan ka dafa gwangwani 5 ta ishe ka kai da iyalinka. A 7,000 za a baka katoton buhu, ba za ka iya ɗauka a kanka ba sai dai ka ɗora a babur. Amma a lalacewar wannan gwamnati, gwamnatin da ta kasa daidaita tsakaninta da al'umma, naira 7,000 za ka ɗauka ka bayar a baka shinkafar Hausa kwano 2. Shi yasa nake roƙon Ubangiji, idan wani laifi muka yi aka zo aka haɗa mu da waɗannan rubabbun mutanen, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka canja mana shugabannin cikin jam'iyyar APC.
To ɗan ƙuda, ka ji batun da injiniya yake yi cewa gwamnatin ku ta zo ta rikita ƙasa gaba ɗaya, komai ya daina tafiya daidai.
To ai abin da nake so da kai ka fuskanta, duk tarihin da yake faɗa tarihin jam'iyyar su ne, saboda dalili shine ni Jamilu Dan Kuda Kaba ya sani mai gida na sanata ne. Abin da nake so in gaya maka, amma ya fi gwamnan sa aiki.
Tarihin wata jam'iyya kenan?
Jam'iyyar su wannan rubabbiyar jam'iyyar mana.
Wata jam'iyya?
Wannan jam'iyyar rubabbiya, ai ba na faɗa sunanta gwala gwaji. Abin da nake son fuskanta Ya ka ji in gaya maka wani zance, billahi allazi la ilaha illa yanzu a shekarar 12 Kano ba za ta saisaitu ba sai wannan mutumin sun tafi, saboda ba su kawo abin arziki ba.
Ai ba su suke mulkar ƙasa.
Sun yi faɗa da talaka, sun yi faɗa da malamai. Abin da
Wannan fa yana magana cewa gwamnatin ku ce duk ta janyo rikici, ta ki saisaita da al'umma, maganar da yake yi fa kenan.
DSP Deputy Sana President Barau Jibrin Maliya ya riga ya gama da su 2027 12 rana wannan gwamnati rubabbiya ta tafi, babu zancen ta. Abin da nake so da kai ka gane, ni ina Wannan gwamnati rubabbiya, sai da gwamnati ce wacce ina son tabbatar maka babu wanda zai ƙara zaɓar su.
Wata gwamnati ta ku kenan?
Talakan Kano, masarakan Kano, malaman Kano, da izinin Allah na gaya maka 2027 fito na fito za su yi da su. Kuma abin da nake so da kai yasa na gaya maka, nake ƙara faɗa maka, ni siyasa ba irin siyasar jagaliyanci yake ba, siyasar shirme, siyasar da ba za ka ƙari ko kobo ba, siyasar da su ba taimake su ba.
Kai kana suna cewa kana ikirarin cewa dan al'umma kake yi, sai a gano ka kuma dan aljihunka kake yi.
Tsaya ka jin ga maka, shi ma mai gidan nasa wanda yake karewa dan aljihunsa yake yi, kuma shi ma dan aljihu yake yi. Ni da shi na gaya min Alƙur'an izu 60 ni dan al'umma nake, na gaya mutane, amma shi ba dan al'umma yake ba.
Kenan ta tabbata ba dan al'umma kake ba.
Ai a yanzu ina son gaya masa, saboda tsabayin al'umma su je su koyi ga wajen gwamnan Kaduna. Gwamnan Kaduna ɗin nan Uba Sani, ina son tabbatar maka Uba Sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya fi gwamnan garin nan aiki. Uba Sani shine ya ɗauko Baba Mai Dala wanda ake cewa Architect Ibrahim Hamza Soba, shine kwamishinan ayyuka na Kaduna. Shi na gaya masa shi kadai ya fi gwamnan garin nan aiki, Baba Mai Dala, wato Architect Ibrahim Hamza Soba mutum ne wanda ya san mutuncin mutane, wanda yake riƙe yan jam'iyya. Ko Uba Sani baya gari, Architect Ibrahim Hamza Soba zai riƙe yan jam'iyya, zai taimaki mutane a siyasance. Su ga su suna jam'iyya ba a taimakon su, ba a taimakon mai taimakon su. Mu Sanata Barau Jibrin Mali ya taimake mu, kuma in ne tsalle na tafi Kaduna.
Bayan an ce shi ma sanatan yanzu ka fara juya masa baya.
Ba zan taba juya Sanata Barau Jibrin Mali sai da ubana ne. Kamar yadda nake gaya maka, idan aka gwada nauyi na a Kano, zan tafi Kaduna wajen Uba Sani, gwamnan arziki, fari mai fara'aniya. Kana tafi wajen Akita Ibrahim Hamza Soba, dan majalisa, bayan ya dan majalisa kwamishinan ruwa, yanzu kwamishinan ayyuka ne. Kuma billahi azim ina son tabbatar maka iya wannan kwamishinan ya fi gwamnan garin sa aiki, domin gwamnan garin su daga rusau sai a rushe wannan, sai a bata da wancan, sai a fada da wannan.
Shi wancan gwamnan garin ku ne.
Uba Sani gwamnan garin mu ne mana, da Kaduna da Katsina da Kano duk ɗaya ne. Mu abin da muka ɗauka kenan. An jima ma ina son gaya maka Maiduguri zan tafi, billahi lazim tafi wajen Aliyu Lawan Buba.
To, dan dumurmur. Ya ake ciki?
Ai a sigarin ma.
A ina aka tsaya ne?
Ai dan kuda Kabo sigari yake sha London. To duk mai shan sigari London da Benson da Rothmans, ai uzuri za ka yi masa. Ni na san cewa na rantsa da girman Allah in APC da suna buga ku ne ku maka ku ne ku. Ni na da ƙirji na ce kamar da gwamnan Kano yake ta gwada yan Kwankwasiya, bari ya taimake ka.
Me kake nufi kenan?
Ni ina ci a Kwankwasiya, na rantsa da girman Allah da ya Annabi Muhammad, Sanata Barau Jibrin Maliya ba zai iya taimaka dan kuda ba.
Ya ce fa a baya har mota an ɗauka an bashi a gidan Barau.
Iska ce, shirin iska, ba ga ce soba ba. In ga ce soba to an dan tafi kaɗan kenan. Kamar yadda nake ci a Kwankwasiya na ta murmura abuna, shi ma ya bi su taimake shi. Ku da gwamnati a Kano sai ku ga ana yi.
Kenan kukan da aka jiyo ka a baya kana yi yanzu duk ya wuce.
Yanzu bana kuka. Kwamishinan ayyuka na jihar Kano Alhaji Ibrahim Namadi Ali radiyallahu anhu, har wa'annan bugaggun ƴaƴan jam'iyyar APC dan kuda sha girgirbau alfarma annabi sai kai su gurin Namadi an karɓe su. Adawa ta riga ta kare tunda Barau Jibrin Maliya ya kasa taimakon dan kuda, ya kasa taimakon sha girgirbau ga falallu, zan kai su gurin kwamishinan Namadi, wallahi sai an taimake su.
To, sha girgirbau. A ina aka tsaya ne?
Mai tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Al'ummar Najeriya, mu tsaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi shugabannin nan yau na zo da gora ba wanda zan ragawa, domin Najeriya tana cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ce gwamnatin ku ce ta sata.
Ba gwamnatin APC ba, ba ta APGA ba, ba ta NNPP ba, ba wata jam'iyya. Kawai mu tsaya mu riƙi Allah, mu riƙi manzon Allah. Shinkafa ta zama madubi, ita ake duba yanzu, ita ake kallo yanzu. Najeriya ta faɗa hannun 'yan sari gaba ɗaya, shugabanni ba sa tausaya talakawa, mutane sun yi ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na daina kokawa kaina, kokawa nake akan al'umma Annabi. Ni ba magana kaina nake ba. Da ina yin kuka a kaina maka, maganan maka yanzu an ajiye ta. In mutum ya ga zai kai ni maka dan manzon Allah, ni ba wai dan siyasa ba, mai kaunan manzon Allah nake cewa ya taimaka min. In baka kaunan manzon Allah ma ni kanka taimake ni, ba na so.
Kai sha girgirba kuma ka tsallaka wani ɓangare. Bari mu je ga injiniya. Injiniya, a karo na biyu mutumin yana tafa magana cewa har yanzu an gaza taimakon ku a cikin jam'iyyar nan taku, har yanzu an gaza, kuma har yanzu ba ku ce wani abin ba.
Me gaske wannan magana ne?
Muna wa al'ummar da suke a cikin APC nasiha, kuma muna gaya musu gaskiya. A duk lokacin da wata kaddara ta same ku, ku dinga zama masu ɗaukar kaddara. Mutanen nan irin kitimurmurar da suke shiryawa mai girma gwamna, abin da suke buƙata shine yau a zo a ƙara shekarar nan mai girma gwamna bai komai ba, masifa yau daban ta gobe daban, duk abin da za su dinga ɗaukowa suna ƙaƙaba masa daban. To ina kiran da 'yan Kwankwasiya gaba ɗayansu, kowa ya rungumi carbi. Mutanen nan ku je ku dinga karanta tabayyada kuna bubbugawa a ƙasa, in dai ba za su shiri ba, Ubangiji Allah kai mana maganin su. Babban abin da yake bani takaici, idan na kwanta daga bacci na tashi, idan na tuna cewar mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a cikin jam'iyyar APC yake, ba na jin daɗi. Abin nan baya yi wa 'yan Kano ta tsakiya daɗi. Dan girman Allah AA Zaura, muna nan muna ƙara faɗa fa, ka tattara ƙafarka ka sa ka fice, ka fita daga cikin jam'iyyar APC, ka dawo tsarin Kwankwasiya. Akwai abin da yake damun wata mata mai girma AA Zaura, dan girman manzon Allah, a cikin Kano ta tsakiya kai ne jirgin fito, kai ne mutanen da kake fitar da wasu daga cikin kangi. A cikin gidan rediyon nan naga wata mata, wallahi da naga cikin da yake jikinta, wallahi ji nake cikin wata 9 ne, ashe ƙari ne yake damunta. Ta je asibitin, ta je an rubuta mata kuɗi, an rasa mai taimakonta. Dan girman Allah Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ka taimaka wa matan nan. Abinda aka rubuto za a yi mata aiki naira 150,000, kuma bincike ya bamu cewar idan ta je ta roƙi sanatan Kano ta tsakiya, billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai yi mata ba, saboda bayin yake ba. Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ka taimaka wa matan nan. Komai da komai yana hannun ma'aikaciyar gidan Freedom ɗin nan, Hajiya Umma Sagagi. Duk abin da za a yi aje a same ta, aje duk information din matan nan yana gurinta. Dan girman Allah AA Zaura, yadda Allah ya fito ya taimake ka ka fita daga cikin kangin talauci da fatara da yunwa, dan girman Allah ka taimaka wa matan nan a cire mata karin da yake a cikin cikinta.
Wai injiniya, duk jagororin da kuke da su a cikin birni ba su da wani amfani ne da kake magana wannan?
Suna da amfani mana, amma wanda kasancewar za ai shi AA Zaura taimako ne na emergency. Idan ka ji an ce emergency, ana buƙatar a zo abin da za a fito a yi shi ne sha yanzu magani yanzu. Shi yasa nake roƙonsa. Kuma idan ka tashi kana neman abu, kada ka je ka tafi bara a kufai. Matan nan na zuban mata da hawaye, ne mata kuka a lokacin da take gaya min abin da yake damunta. Wallahi wallahi abin da yake jikina naira 400 ce. Hawaye na zuban mata, sai na ga cewar babu wanda ya cancanta na kawo ƙaran matan nan in dai ba AA Zaura ba. Dan girman Allah, kafin satin da zai zagayo mu zo mu shirin nan, so nake na ga matan nan tana dariya tana farin ciki. Ka taimaka mata, ka biya mata, an cire mata wannan karin da yake damunta a cikin cikinta.
Ina ne bara a kufan?
Bara a to dan me zan je na roƙi sanatan Kano ta tsakiya? Satin da ya wuce wani yaro naira 350,000 ya fito ya nema za a yi masa aiki, sanatan Kano ta tsakiya bai iya biya masa ba. Amma ina zaune a cikin gurin ku na Bola, da ido na na ji Abdul Dahir mai Huddadu ya fito ya ce AA Zaura ya biya wannan kuɗi a kawo wannan yaron a yi masa aiki. Shi yasa nake roƙo wannan matar, dan girman Allah ka taimaka a fice mata da wannan karin da yake damunta a cikin ciki. Ita ba tsohuwa ba, ita ba tsaka tsaki ba, yarinyar nan karamar yarinya ce, dududu haihuwar ta guda ɗaya ce. Idan na tuna matan nan ina bacci, na rantse maka da girman Allah kuka nake yi. Mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ina daɗa roƙonka dan girman Allah ka taimaki wannan matar, a nemi Umma Sagaji, komai da komai yana hannunta.
Dan kuda, a karan ƙarshe al'umma suna ta cewa fa kai fa an rasa gane alƙiblarka. Yau a jiyo ka a APGA, gobe a jiyo ka a waccan jam'iyya, jibi a jiyo ka wannan jam'iyya. Kai kullun yankan wutar naka ba zai ƙare ba ne ba?
Ai gogaggen dan siyasa kenan wanda ya san mutuncin kansa, ya san darajar kansu. Dan girman Allah, wannan ne yake magana bara a kufai, shine bara a kufan. Talauci ya ishe shi. Na rantse da Allah bai duk Kwankwasiya kaf babu wani mutum da zai ɗauka 50,000 ya baka. In ya baka 50,000 ko billahi lazi la
Su sa dama sun ce ba dan kansu suke ba, dan ayi wa al'umma aiki suke.
ba dan Kansu suke ba, dan kansu suke. Haka ake su wayannan ai yan wahala ne, wahalallu ne, yan wahala ne a siyasa. Abin da nake so in ƙara gaya maka yanzu, zan yi kira ga iyayen gidana, ko suna so ko bana so, da ɗan dimurmur da shagirgirbau, da ɗan dimurmur da injiniya. Akwai wanda ake ce masa kwamishinan Transport and Energy, Aliyu Lawan Buba Bamanga. Zulum, dan girman Allah, dan girman Allah, Aliyu Lawan Buba Bamanga, ka taimaka mana, ka taimake ni, ka taimaki rayuwa ta. Aliyu Lawan Buba Bamanga, ka taimaki mutane, ka ba su aiki a Maiduguri. Zulum, a matsayinka na gwamna ka yi ƙoƙari, ka yi abin da ya dace. Zulum, kowa ya san gwamna ne kai, jagora. Zulum, ka ɗauko matashi na matasa, Aliyu Lawan Buba Bamanga matashi ne wanda yake taimaka mutane, in raba motoci, in raba babura. Wayannan mutanen a wahala suke, a tsaye suke, kowa a cikin su ya yake ci. Aliyu Lawan Buba Bamanga, ka taimaka min dan Allah, ka ɗauki injiniya ko ka ɗau ɗan duru a taimake su. Kuma
Wai tsaya, Sanatan naka ya gaza taimakon nasu ne da kake ta ikirarin kullun sai ka ce zaka kai su gabansa, ka kasa kaiwa?
Yan Kwankwasiya ne suka ce dan kuda kai ka sake kai wa'annan mutanen, so suke su mutu a wahala. Haka suka gaya min. Na ce to akwai
Ko dai kai ne dai ka kasa kaiwa?
Ali Lawan Buba Baman Gadin da dan Maiduguri ne, gwamna yana ji da hizilin saboda aikin da yake duk Maiduguri babu kwamishina ta Transfer Energy irinsa. Akwai Ababuci, Ababuci, dan girman Allah ƙoƙarin da kake Ababuci, duk Kano babu dan siyasa dan majalisa kamar ka. Ka dame wannan mutanen, ga injiniya ga dan dubura. Ababuci, aikin da kake da taimako kana raba mutane, mu kwato wayannan mutanen daga halakar da suka yi a siyasa, tunda na tabbatar da Ababuci tsaya ka ji, alƙur'an halaka suke mutanen da yana ba su kuɗin abinci kullum, na ba su kuɗin babur.
Su sun gaya ma A bakin gaba ake A bakin gaba
So kuke su kai ni. Ni so kuke mutu. Ai siyasa ba hauka bace. Aliyu Lawan Buba Bamanga, a matsayin ka ne da kake da zulum, kake ƙoƙari akan zulum, kana commissioner transport and energy a Maiduguri, da kai da Ababuci, ka taimaka min dan Allah ka ɗau mutanen nan. Dan Barau Jibrin Male na yi attempting ya kai su 10 ya taimake su. Yan Kwankwasiya suka ce za su kai ni ƙara idan na kai su, ba sa son su gansu sun samu yancin kai, a wahale, a tsiyace, a kwalbance suke so su gansu. To dan haka ni kuma zan ɗauka kai su Maiduguri ko in tafi da su Kaduna a matsayina na mai gidana da izinin Allah.
Ya ake cikin
Yarinya Lami Shagamu, 'yar karama sai dai albarka. Watan da arewacin ƙasar nan babu mashahurin makaryaci kamar ɗan Ƙuda Kabo. Ai da yazo iya cewa zai kai mu wajen Barau Jibrin Maliya, na rantsar girman Allah ba zai iya ba. Shi da muka tsaya a gwamnatin mu, gashi nan muna jin daɗi, mun murmure da gwamna da 'yan Kwankwasiya suna taimaka mana.
Murmur ɗin da ake magana an yi kenan.
Wallahi ne da murmure yanzu, wallahi ina tare da gwamna, kuma gwamna ya abin alkhairi a jihar Kano, ya dada mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi. Kuma ina godiya ga zakadiya Hajiya A'in Jafaru radiyallahu anhu. Kuma injiniya, ina so in gaya maka, injiniya, ka haɗa gababuwanka a Kwankwasiyan nan, ka daɗa gababuwanka, ka daɗa tafiya muna bara muna karuwanci. Yau kana gidan AA Zaura, gobe kana gidan sanata na Rufa'i Sananga.
Baka ji batun da ya ba nake cewa ne magana cewa wai shi baya so ai bara a kufa, inda in an san an roƙa ba za a samu ba.
To ai gashi ya bara a kufan, iya fa gidan sanata Rufa'i Sananga. Ka rantsa da girman Allah, injiniya, sanata bai bani buhun shinkafa na je na kai ma gida ba da 50,000.
Wannan dai a bakin ka aka ji.
Ai na shi ya fito media ya ce Rufa'i bai san Rufa'i bai taimake shi ba.
To gashi mutane suna fama da larura da abubuwa, har yanzu kamar yana ganin ya gaza taimaka musu.
Na rantsar girman Allah, tun jamhuriyar farko zuwa yanzu, in dai sanata ne, ba masu rai ba fa, wanda suke a kushewa ma, mai girma sanata Rufa'i Sananga, Allah ya kara sanata lafiya. Wallahi lazimu ina ganin alherin sanata, kawai kabarin uwata na tuna iya kai tukunya ya gyara makabarta, wallahi tallahi.
Me saƙon ka na ƙarshe?
Yawwa, sakona na ƙarshe, ɗan Kuda Kabo, dan Allah ɗan Kuda Kabo, kar ka ɗebo mana wayannan mayin watan. Dan Kuda Kabo, Allah ya saka da alheri yanda kake taimakawa ɗan dumurmur, kullum sai ka kai ne ɗawainiya, sai ka ba su kuɗin mahin, sai kai Kwankwasi an ba ta iya riƙe mutanen nan.
Kai dai an ce dai kullun sai ya baka, ba wai su ba.
Wane ne ni?
Dan kudan.
Ai dan Kuda ga mai mun komai, tunda yasa aka bani mota, aka bani mashin, aka bani.
Amma an ce kullun a kafa ke ganin.
Wallahi ban taɓa ganin dala da ido na ba sai ta dalilin ɗan Kuda na ga dala. Amma ga ɗan dumurmuriya da ku kamar fulan caca.
Gwamnati ce fa da su.
Ga injiniya sun bai da riƙe sufana, sufana duk ta sa hiye kanta, fuskarsa ta zama baka, da fari ne. Yanzu injiniya ga hina ya zama inda kasan bakure akan riƙe sufana. Dan Allah dan Annabi, ɗan Kuda, kar ka ja mana wannan gidan Barau, ba irin mutanen mu ba ne, kar su zo su bata mana gida. Dan Kuda Kabo, assalamu alaikum al'ummar Najeriya. A wannan shine.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshe, sai kuma wani makon in Allah ya kai mu dare.